أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun tafsiri, muna cikin Suratul Baqara. Ina ga yau za mu tashi akan wa iz faraqna bikumul bahr, ko aya ta 50 ko ta 49? 49 ko 50? To, ta 50.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
To, Allah na irga musu dai ni'imomi da ya musu saboda su gane, sannan su gode wa Allah, su yi imani da annabin ƙarshen zamani. Allah na cewa iz faraqna bikumul bahra, ku tuna wannan ni'ima lokacin da muka tsallakar da ku kogi, wato muka tsallakar da ku, jawazna bikumul bahra, muka tsallakar da ku kogi, fa anjaynakum, muka tsirar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, sannan muka dilmiyar da mutanen Fir'auna, wa antum tanzurun, kuna gani a gaban ku. Ko mu ce wa iz faraqna bikumul bahra, ku tuna lokacin da muka raba kogi, wato sababin wato tsirar da ku, kamar yadda Allah ke faɗa a Suratul Shu'ara, ya yi bayanin wannan a fayyace, kamar yadda ke cikin Suratul Zariyati, a ce wa wahayna ila Musa an idrib bi asakal bahra fan falaqa fa kana kullu firqin kadawdil azim. Yace wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in summa aghraqna al-akharin. To, wannan shine wurare da yawa Allah ya faɗi dai a fayyace ya aka yi. To, shine dai Allah ke tuna musu wannan ni'ima. To, sai kuma bismillah malam.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
To, wata ni'ima za a ce, wato fita layi da suka yi, sannan sai Allah ya yafe musu. Allah yana cewa wa iz wa'adna Musa 40 laila, ka tuna musu dai har yanzu lokacin da muka yi wa Annabi Musa alkawarin wato za a gana da shi a kwana 40. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. To, wannan shi ne. To, lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da Allah subhanahu wataala a Ɗuri Sina, to a cikin wannan lokacin shine kuma sai su daman can suna kwaɗayin bautawa gunkin. Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'il bara fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Sai suka ce wai qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahu aliha. Tun daga lokacin suka noma kwaɗayin su cewa wai su gunki suke so su bauta. To shine Allah, Annabi Musa ya musu faɗa. Da ya musu faɗa, ashe ba su daddara ba. Da ya tafi ganawa da Allah, to kwana 30 ya ce, sai kuma aka ƙara masa kwana 10, ya ce kwana 40. Wai don ƙarin kwana 10 ba su kasa, suka kasa haƙuri, sai da suka bauta gunki, wanda Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Ali Al-A'raf din da kuma Suratu Daha. Allah na cewa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar wa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. To, wannan dai shine ya faru. Abun mamaki, ba inda Allah ya faɗi kissar wannan hatsabibin Samiri sai cikin Suratu Daha, ita kadai ce. Kuma daga nan ne za mu san cewa ashe shi din shine ma ya sa ya ƙara rura wutar, cewa ya ƙara kwadar da su su bauta gunkin. To.
To ƙarshe dai Annabi Musa, kamar da Allah zai faɗa mana a suratu Daha, ya dawo a fusace, sannan ya tuhumci wato wazirinsa, sannan wansa Annabi Haruna. Sannan da ya ga cewa ba laifinsa ba ne ba, sai aka ce ai abunan Samiri ne. To sai ya je gunsa ya masa faɗa, ya ce me ya faru, sai ya masa bayani. To ƙarshe dai shi gunkin gaba ɗaya Annabi Musa ya kakkarya, ya murmurɗe, ya zama da shi kaman to kaman gari, sannan ya zubar da shi. To daga nan ne sai abun ya tsaya. To shine dai Allah ke faɗa musu cewa Allah yana cewa thumma afauna ankum min ba'di zalika, da duk wannan tabargazar da suka yi, Allah ce sannan muka yafe muku bayan wannan, la'allakum tashkurun, ko kwa gode. Da duk cewa kafin Allah ya yafe musu sai da ya azabar da su, kamar yadda Allah zai faɗa mana nan gaba. Bismillah malam.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Har yanzu ya sake tuna musu ga wata ni'ima babba. Ka tuna musu ya Rasulullah lokacin da muka ba nan Musa littafi, shine at-Taura, babban littafi, wal furqana, wanda shi ma yana cike yake da shari'o'i wanda ke rabe tsakanin gaskiya da ƙarya da kuma adalci da zalunci. Shi ma kaman Qur'ani ne, Qur'ani ya fi shi. To amma kafin Qur'ani, wato kafin a saukar da Qur'ani, ba littafin da ya fi littafin Annabi Musa. Shi yasa ma duk abin nan ya ana yawan abin nan kafa shaida a cikin Qur'ani da shi littafin Annabi Musa din da Annabi Musa. To ku tuna lokacin da muka baku wannan, la'allakum tahtadun, ko kwa shari'a. To karɓo littafi dai ɗazu mun faɗa cewa da ya je ya gana da Allah subhanahu wataala, kamar da ke cikin suratul Larafi, ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce ba zan ganu ba, ya ce lan tarani, ba zai ka gani ba. Har ya nuna masa cewa ai walakin nanzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu aljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sayqa. To sai ya ce falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. To sai Allah ya ce masa qala ya Musa inni istafaituka ala nasi wa bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka. To ya bashi at-Taura, sai ya tafi da shi ya kai wa wato mutanen abin Bani Isra'ila akan ya zama shine kundin shari'arsu wanda za su yi aiki da shi. To wannan shari'a ta nan Musa ta cikin Taura ba shari'ar da take kamala cikakkiya kamanta sai lokacin da aka aiko da wannan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka saukar da Qur'ani. To shi yasa da Allah ke goranta musu yana tuna musu wannan ni'ima babba da ya musu. Bismillah malam.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ci gaba da tunatar da su dai da ni'imominsa, ya ce wa iz qala Musa liqaumi, ka tuna musu lokacin da Annabi Musa yake cewa jama'arsa, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya jama'a kun zalunci kanku fa, kun yi barna sosai, bittikhadhikum al-ijla, da bautawa dan maraki da kuka yi. Saboda haka fa tubu ila barikum, ku garzaya, ku yi sauri ku zo ku tuba zuwa ga Allah mahaliccinku. Shi yasa ya ce bari'ikum, wanda ya halicce ku, al-khaliqul bari'u, wanda ya halicce ku, faqtulu anfusakum. To sai dai kuma siffar tubarsu ba kawai su daga hannu su ce Allah mun tuba ba. Allah ya ce faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku. Masu tafsiri suke cewa sai aka raba wanda suka shiga cikin bautan gunkin suka zazzauna suka tsuguna, wayanda su kuma ba su bauta gunkin ba aka ce su ɗauki makami, ta kubba ne ko wuƙaƙe. Sai Allah ya saukar da abin hadari da duhu sosai, sai ya lulluɓe su gaba ɗaya. To sai aka ce bismillah, sai kenan kawai wanda suke da makamai hannu su nan suka yi ta sara, sai mutum ya sare ɗansa ko ubansa ko ɗan uwansa, haka dai aka yi ta tai abin ya kai aka jikata sosai, har Annabi Musa ke ce to Bani Isra'ila za su ƙare ya Rabbi. Sannan aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, sai Allah ya ce to ya isa ka. To sai aka daga, da aka dage kuma to shine aka ce to wanda aka kashe shi cikin wannan yanayi to shahidi ne, shi kuma wanda ya tsira bai mutu ba shi kuma Allah ya yafe masa. To kaga da yadda Allah ya tuba wa annabi abin mutanen Annabi Musa kenan. Da duk haka wannan ni'ima ce.
Don inda za ka haɗa da wannan da azabar lahira, kaga ai ba ɗaya ba ne ba. Da Allah ya ƙi ya karɓi tubarsu, shikenan ya ce to ku je za mu haɗu da ku ran tashin kiyama, aka kama su, kaga ai tafi barna. Allah ya kare mu. To shine Allah ke cewa da suka yi haka, fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubansu. Innahu huwa tawwabur rahim. To Allah kuma shine dawo mai karɓan tuban bayinsa. To irin wannan ne Allah ke faɗawa al'umman manzo su ma, kamar yadda za mu zo nan gaba suratu Ali Imrana: walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'alu illa qalilun. Wannan yanayin tuba yana da wahala. Ko mu al'umma mu din da an ce za a yi haka din, ba kowa zai yadda ya sallama kansa a kashe shi din ba, sai yan kaɗan, in ba irin sabon manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda inda lokacin da wannan aya ta sauka sai suka ce law umirna la fa'alna walhamdulillahi allazi afana. To shine kuma dama sabon manzo kam da za a umurce su za su yi, saboda gashi dai an ce su yi jihadi kuma sun sadaukar da kansu, an kakkashe su gaba ɗaya. To kaga wannan ya nuna wato biyayya ga Allah shine tsira a kome komin wahalansa. To in ka lura za ka ga cewa shine yafi sauƙi. Allah gane da mu. Bismillah malam.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Har yanzu dai Allah na tuna musu ni'ima da kuma wato fita layi. Duk mun lura za mu ga ta wani waje su yi barna sai Allah ya yafe musu, to wannan ita ce ni'imar. To wata ran kuma haka kawai bala'i ya sauka kansu sai Allah ya yaye musu, to wannan ita ce ni'imar. To nan kamar yadda can suka ce su suka bauta gunki kuma Allah ya yafe musu ta zama ni'ima, to shi ma nan ya ce wa iz qultum ya Musa, ka tuna lokacin da kuka ce, ma nasa kakanninku al'umma ɗaya ce, saboda haka abin da su ya faru a baya to yana kan kowa akan wannan al'umma. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, ka tuna lokacin da kuka ce wa Annabi Musa, ya kai Musa, ba za mu taɓa imani da kai ba sai mun ga Allah a fili ƙarara. Wato wannan kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin suratul Arafi, lokacin da ya dawo a fusace daga Ɗuri Sina, Allah ya bashi labari cewa ai mutanen ka sun bauta gunki. Ya zo a cikin fushi ya kama abin nan kan ɗan uwansa, ya jijjiga shi, ya yi masa faɗa. Sannan ya ce masa a'a, ba laifina ba ne, ya bashi uzurinsa. Sannan dai aka yi abin da aka yi. To shine ƙarshe sai ya ce to bari ya ɗebi wa aje a tuba gaban Allah. Aka zaɓi mutum 70 daga cikinsu, suka je gaban Allah can Ɗuri Sina saboda su ji maganan Allah da kansu, su tuba a gaban Allah. Wa wa'adna Musa abinan, واختار موسى قومه 70 rajulan limiqatina. To da suka je wajen, to shine falamma akhadhatuhum rajfatu. To shine nan din, wato manasa suka je da farko aka yi lami lafiya, Annabi Musa ya shiga cikin wannan Ɗuri Sina, aka ce abu hadari ya lulluɓe wajen. Sannan sai Allah ya yi wa Annabi Musa magana, suna jin maganan Allah, suna ji. Amma aka fito daga wannan taron fa, taro tsakanin Bani Isra'ila da Annabi Musa, sannan da zati subhanahu wataala. Aka zo aka yi wannan taro da ganawa, aka fito sai suka ce su gaskiya har yanzu ba su yadda ba, su wai sai sun gan shi. Don me ba za su gan shi ba? In mun tuna Annabi Musa kansa ba ya ce yana so ya ga Allah, Allah ya ce ba zan gano ba. Kuma ya nuna masa, shi ma sai da ya ma aka yi masa rotse, ya ce sai da ya mutu. Falamma akhadhatu abunan rajfatu ko a ba ita ba ta Annabi Musa, falamma tajalla rabbul jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To wai wannan ne su kuma suke neman sai sun gan shi. To shine da suka ce haka, to fa sai Allah ya ce kawai abin nan tsawa ta ɗauke su malam. Ya ce to shine Allah ke faɗa nan. Wa iz najjaynakum, wa iz ya ce abin nan, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka. Ka tuna lokacin da suka ce Annabi Musa ba za mu iman da kai ba hatta nara Allah jahara, sai mun ga Allah a fili. To shine a nan Allah ce fa akhadhatkum as-sa'iqa, sai tsawa ta kama ku kuka mutu, wa antum tanzurun, kuna gani kuna mutuwa. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan a take bayan sun mutu din, saboda addu'an Annabi Musa ya tsaya ta addu'a, rabbi law shi'ta la ahlaktahum min qablu wa iyya inna hudna ilayk, har zuwa ƙarshen wannan ayoyin da ya cikin suratul Arafi, ya ta tuba, ya ta tuba ga Allah. To sannan sai Allah ya ji tausayin su, ya karɓi tuban su, wato ya karɓi addu'an Annabi Musa, sannan ya tada su. Summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, sannan muka tada ku bayan mutuwar ku saboda ko kwa gode. Mai yiwa sun ga dai ga sun yi barna, Allah ya yi faɗa kuma sun mutu, sannan ya tada su. Wannan ta zama ni'ima. To wannan ma Allah na tuna musu wannan ni'ima ga annabin ƙarshe. Kuma kaga irin wa'annan labarun ana zaɓen su ne a faɗi saboda a nuna cewa wannan saƙo ne daga wajen Allah. Manzon Allah bai karanta littafin su ba, amma yake sanin irin wa'annan labaru wanda in ba malaman su ba, kaɗan daga cikin su ba, ba wanda ya san shi. Duk dai ya kafa musu hujja akan cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Bismillah malam.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To wata ni'ima ita ma Allah ke tuna musu. Wa dhallalna alaikumul ghamama, ku tuna lokacin da muka inuwatar da ku da girgije da giragizai. Wa anzalna alaikumul manna was salwa, sannan muka saukar muku da abincin mannu. Wato malamai suka ce kaman zuma yake, da safe kan sai ga sun ya sauko ya cika musu kwanuka sai su yi ta ɗiba. Sannan wasalwa, salwa shi kuma nama ne, naman wani tsuntsu ne ana ce masa salwa, ya yi kama da wani tsuntsu da ake masa sumana. To shi ma dai haka zai sauko gaba ɗaya, gashi nan sai su ɗauka sai su yi ta ci kawai. Kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, Allah yake ce musu ku ta ci daga cikin abubuwa masu daɗi da Allah ya arzuta ku, abincin yan gata, zuma da nama shine kawai Allah ya ba su ni'imarsa a wannan. Sannan kuma ga inuwa ko ba gidaje, daman wannan ya faru ne a lokacin da suka yi cikin tihu. Wannan wato dan abin nan ikhtisari ne na abin da Allah ya faɗa cikin suratul Ma'ida a lokacin da annabi Musa ya ce su shiga wannan gari, ya qaumi dukhulul ardal muqaddas allati kataballahu lakum wa la taddu ala adbarikum fatanqalibu, har zuwa cewa Allah na cewa qalu inna lan nadkhula abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sai Allah ya ce qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa qawmil fasiqin. To wannan da suka shiga cikin tihu, Allah ya ce ba ma za su shiga garin ba, kuma ba za su koma baya ba, za su yi ta zagayewa waje ɗaya, suna cikin wato abu da batan kai a wannan ɗori Sina ɗin nan shekara 40. Har malamai suke cewa har annabi Musa ma ya mutu a wannan yanayi, bai ga lokacin fitansu daga wannan ba. To saboda wannan yanayi kuma Allah bai so su halaka ba, to shine suka ce to ina abin, suka ce yaya rana ta dame mu, gashi wurin ba itatuwa ba duwar watsu, haka ne kawai sahara ce kawai ga tana shimfiɗe fako. To sai Allah ya yi musu inuwa. To suka ce to ga inuwa, to ina abinci? Shine sai Allah ya saukar musu da almanu wa salwa. Nan kuma nan gaba Allah zai ce to sai suka ce to ina ruwa? To ya ce wai sai Allah ya sauka musu ruwa, ya ce wai zai sauka Musa liqaumi fa qul ladrib bi asakal hajara. To komai aka ba su, ga ruwa, ga abinci, ga inuwa. Aka ce kuma kayan jikinsu baya tsufa. Haka dai kayan da suka shigo wannan tihu din kwana shekara 40 din haka suka yi ta yi da wannan. Annabi Musa ya mutu, annabi Haruna ya rasu. To ƙarshe da Allah ya so su fita, sai suka fita a hannun fata Musa ɗin nan, wanda shine da ƙarshe zama annabi Yushau alayhi salam. To shine Allah zai faɗa mana nan gaba. To wannan ni'imar su ma Allah na tuna musu da ita saboda su gode wa Allah, su yi imani da annabin ƙarshen zamani. Bismillah malam.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To Allah ya ƙara tuna musu da wata ni'ima ita ma, wanda daman na ce a haɗe take da wannan, da yake nan ba wai ana so a faɗi tarihin a jere ba ne, ana ɗauko ni'ima ni'ima ne kawai ake faɗa. To kamar yadda muka faɗa, da suka gama zaman su na tihu, annabi Musa ya rasu, annabi Haruna ya rasu, Allah ya tada sabon annabi wanda shine Yusha'u alayhi salam dan Nun. To da shi Allah ya ba su dama su shiga wannan gari, wanda da iyayensu, wato duk wanda ya iso wannan waje yana da girma, kaga sun mutu, sai yara ƙanƙanana ne, wato wanda ke matasa, su ne suka ƙarasa rayuwarsu. To shine bayan shekara 40 sun zama dattawa su ma, to su ne suka ba samu daman suka tsallaka wannan waje suka shiga wannan gari. To shine Allah yake cewa bayan sun buɗe garin, Sun yi abin da iyayensu ba su yi ba, sun yi jihadin har sun buɗe garin. To shine Allah ya ce wa iz qulna dukhulu hadhihi alqarya, ku tuna lokacin da muka ce muku ku shiga wannan gari, wato inda ardul muqaddasa din kenan. Fakulu minha haythu shi'tum ragada, in kun shiga wannan garin ga ni'ima nan ko ina malam, ku ci abin da kuke so a wannan gari, ba kamar yadda kuke cikin sahara ba, gashi nan abinci kala kala da komai, wato a yarwace ba kunci. To in kun shiga garin ku shiga da tawadu'i, wadkhulul baba sujjadan, ku shiga kuna masu sajada ga Allah subhanahu wataala. Daman idan Allah ya baka nasara, Allah ya ɗaukaka ka, to sakamakon da ya kamata kai shine ka gode wa Allah, kai tawadu'i. Shi yasa ake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya Fathu Makka, ya shiga Makka haka a durƙushe akan dabbarsa, har ma kaman gemunsa na taɓa sirdin taguwarsa, haka ya shiga yana durƙushe yana sajada, ya shiga cikin garin Makka saboda nasara da Allah ya bashi. To su ma abin da Allah yake so su kenan, su shiga wannan gari a matsayin masu nasara, sujjadan, suna masu sajada. Wa qulu hitta, sannan kun shiga garin sannan ku nemi gafara daga zunubanku, ku ce hitta, yafiya, saukewa daga zunubanmu. To in kun faɗi haka, Allah ce naghfir lakum khadayakum, za mu yafe muku zunubanku da suka wuce baya gaba ɗaya. Wa sanazidul muhsinin, kai za mu ƙarawa ma wanda suka kyautata. To kaga wannan alƙawarin da ya musu, amma da duk wai wannan nasara da Allah ya ba su, da yake Bani Isra'ila ne, ba su ɗabbaka yadda shari'a ta ce ai ba. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, a waccan a suratul Arafi ko wa baddala alladhina zalamu minhum, kenan ba dukan su ba ne ba, sai wasu daga cikin su wanda suke azzalimai, kenan akwai tsagero a cikin su, akwai mutanen kirki. Sai azzaliman suka canja magana ba irin wanda aka ce su yi ba. Maimakon su shiga cikin garin sujjadan kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi, sai suka shiga da a zaune da duwawu, suna ja da duwawunsu. Fa dakhalu wa hum yazhafuna ala astahihim, suna jan duwawu suna shiga. Sannan maimakon su ce hitta, sai suka ce, sai sun ga izgili, suka rinka wasa da magana Allah, suka ce hindatun fi sha'ira, hindatun fi sha'ira. Wato hitta, ka san maganan Larabci da maganan Bani Isra'ila yana da kama, tunda duk asalin su ɗaya ne, an gane ko? Da Hebrew da Larabci suna haɗewa ta wani waje. To hinda, hitta, to sai suka mai da shi hinda, hinda wa kuma abin fi sha'ara kuma wai. To sai suka rinka wasa da maganar. To shine sai Allah ya azaba su, ya ce fa anzalna alal ladina zalamu rijzan minas sama. Sakamakon haka da duk haka Allah ya saukar da azaba, wato da'un, akan wayannan da suka yi zalunci, suka canja maganar Allah ɗin nan daga sama saboda fasikanci da suka yi. To wannan shi ma ni'ima ce da kuma wa'azi Allah yake tuna musu da shi, su kuma su san cewa wannan labaru ba kowa ya sani ba, malaman su din ma sai yan kaɗan. Sai ga manzo Allah ya zo yana fallasa musu, yana zakulowa wanda ba kowa yake sanin wannan ba, yana faɗa musu don su gane cewa shi annabin Allah ne, su yi imani da shi. Bismillah malam.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wata ni'ima ita ma zai haɗa ta da waccan wa zallanna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. To ga wata ni'ima ita ma da Allah ya musu sanda suke cikin tihu ɗin nan. Yace wa idhistasqa Musa liqaumihi, ka tuna musu lokacin da annabi Musa ya nemo wa jama'arsa ruwa, ruwan sha, lokacin babu ruwa a wajen. Fa qul nadrib bi asakal hajara, sai muka ce ka daki dutse da sandarka. Alhajara, hal alhajar alif da lam din na jinsi ne, manasa ka daki kowane dutse da wannan sanda taka, koko na wani dutse ne na ahadu, manasa wani dutse na takamammai. To malaman tafsiri sun saba, wasu suna cewa wai wani dutse ne na musamman aka bashi, wanda daman Allah ya ce ya ɗauki wannan dutsen ya sa cikin jakarsa burgaminsa, akwai abin da zai faru da shi. To shine da irin wannan ya faru, sai Allah ya ce to da ka doki wannan dutsen da sandar ta kenan alhajara, yani alhajara allazi akhastahu. To in kuma ya zama cewa a'a, alhajar ɗin nan ma'anarsa ismu jinsin ne, to kenan ma'anarsa ka daki dutse kowane iri, duk inda ka je kake neman ruwa kawai samu dutse ka dake shi da wannan sanda taka. To wannan dai ta kowace ma dai mu'jiza ce daga wajen Allah, kuma karama ce ga Bani Isra'ila. Allah ya ce fanfajarat minhu ithnata asharata aina. To daga bugan wannan dutsen sai ga idon ruwa 12, tunda yawancin dutsen aka ce square ne, mai kwana huɗu ne, Kowane kusurwa akwai guda uku uku kenan ko, sai zama 12. To daman kabilun Bani Isra'ila 12 ne. Kad alima kullu unasin masharabahum, kowace jama'a, kowane sib sun san inda kusurwar da za su je su sha ruwansu, don kar a yi turmutsutsu a rinka faɗa. To shine Allah ke cewa, to wannan ni'ima ce su tuna ta. Kulu washrabu min rizqillah, to ku ci ku sha daga arzikin Allah, ga almannu, ga asalwa, ga inuwa, kuma ga ruwan sha. Yanzu duk inda kuka je za ku samu kawai. To Allah ce wala ta'thaw fil ardi mufsidin, amma kada ku yi barna kuna yawo a bayan ƙasa, kuna barna, kuna yada fasadi a bayan ƙasa. In kun yi haka, Allah zai kama ku da hukuma. To da alama dai ba su ji ba. Allah ya sa mu dace. Bismillah malam.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To Allah ya ƙara tuna musu dai wata ni'ima da kuma wata taɓargaza da suke yi. Wa iz qultum ya Musa, ka tuna musu irin lokacin suka ce ya kai annabi Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu taɓa haƙuri akan irin abinci iri ɗaya ba. La'amin wahidin yani jinsin wahidin min at'am, kullum nama, kullum zuma, kullum kuma ga ruwa. To su wannan ya daɗin ya musu yawa, ba su yawa. Irin wannan, irin wanda 'yan Najeriya suka shiga ciki ne lokacin set ɗinmu sabunan 70s. Ka gani, lokacin ka je dining hall, abinci wanda kake so, da kaza da kifi da me, shayi, ga kurtun abinan kwafe, ga kuma na tea da madara kuma haɗe. Amma wasu professors sun sani ko ba haka ba, a je a ta tawaye, wai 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 don me za a yi haka, wai wai kullum iri abu ɗaya. To kaga dan adam, wato ashe ba Bani Isra'ila su kaɗai ba ne ba. To sai yanzu gashi dai 'ya'yanmu da jikokinmu, to kai zaka biya musu kuɗin abincin da za su ci ma gaba ɗaya. To kaga dai wannan shine yanayin yadda Bani Isra'ila suka shiga ciki. Ƙwarai da gaske. To wanda abun mamaki ne wannan yanayin ɗan adam. To Allah yana cewa wai abinci iri ɗaya sun gaji da shi. Yace fad'u lana rabbaka, saboda ka roki Allah mahaliccinka, yukhrij lana mimma tunbitul ardu, wai a wannan dajin a fito musu daga cikin abubuwan da ake samu a ƙasa wanda ake shukawa, wato wanda suka saba ci a Misra, wanda Misra ƙasar noma ce saboda Nil ɗin nan da wajen. Sai suka irga irin abinciccukan da suka saba da shi ma, ya ce min baqliha, kamar wato koren abubuwa, misali kamar su salad, su kabeji da sauransu, dukkan bukul da irin su dankali da sauransu. To wa qithaiha, da kuma irin gurji, cucumber dogon nan wanda ake ci ɗanye haka. To shine. Sannan kuma wa fumiha. Fumiha malamai sun saba, wasu ke cewa wa fumiha bi ma'ana wa thumiha. A Larabci da fa'un da tha'un suna haɗewa, saboda haka fum shine fum. Wasu kuma suka ce a fum shine hinda. To kowanne ma dai manasa, wa fumiha ko da alkamarta, wa fumiha ko da tafarnuwarta, a samo mana duk wa'annan, wa adasiha da adas. Adas kuma kaman abin kaman wake ne, ina ga kaman irin su gujiya ne da sauransu haka. Wa basaliha, da albasa. Duk dai irin wa'annan abin da ake samu kayan lambu da kayan gona, wai suna so a samu irin wannan. Su sun gaji da cin nama kullum da kuma shan zuma kullum. To kala sai Annabi Musa ke musu faɗa, ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu za kwa nemi a musanya muku abin da yake ƙasa alheri, manasa wannan abincin sun fi lafiya. Naman tsuntsu kowa ya sani cikin namomi ya fi lafiya.
Sannan kuma zuma ita kanta abinci ne, sannan kuma magani ne, sannan kuma kayan marmari ne. To ko kullum kana cin wannan, ka sha ruwa tsaftatacce wanda ba gurɓata. Annabin Allah ne zai buga dutse kawai sai ruwan ya ta bulbulowa, pure water. Ku ta shan wannan, amma sai ku ce a'a, wai ku sai an ba ku kayan gona. Atastabdilu alladhi huwa khairun billadhi huwa adna billadhi huwa khair. To sai Allah ya ce to shikenan, idan har kuna son wannan, to ihbidu misran, ku shiga wani gari mana. Misran a nan ba wai Misra waccan ba, misran shi yasa nakarahu, lidhalika nakarahu. Ihbidu misran, ku koma wani gari. Ba an ce muku shiga garin ku ci ragadan kuka kasa ba, to kuma yanzu kuke son kaza, to fa inna lakum ma sa'altum, in kun shiga za ku samu wannan. To alama dai ba a amsa musu wannan tambayar ba, shi yasa aka bar su, kamar yadda na faɗa da kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, kuma kamar yadda zahirin Qur'ani yake nunawa, ai ba su fita daga wannan tihu din ba sai da shekara 40 ta kai ta wuce. Kuma a wannan lokacin malaman tarihi suna faɗa Annabi Musa ya rasu, Annabi Haruna ya rasu. Kenan wayannan dattawan masu irin wannan mentality ma yawancin su duk sun mutu, tare da dattawa irin su Annabi Musa din. To sababbin samari irin su Yusha'u annabin su kenan, da kuma yara da suka taso ko wanda aka haifa a wannan wurin, to su ne suka samu daman fita, suka je kamar yadda muka faɗa ɗazu, suka shiga wannan garin. To shine Allah ke cewa da suka shiga wancan garin ma ya Allah ya ce wasu sun saba, ko ba haka ba? Allah na cewa sun shiga garin, to amma aka ce su shiga suna a matsayin masu tawazu'i, suna istighfari, amma wasu fa baddal ladina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. To shi yasa su wa'ancan din da suka saba hanyar da Allah ya ce su yi ɗin nan, to shine sai saboda yawan sabo da suke ta yi, kamar da nan dai ana takaitawa ne, a wasu surori an dan yalwata, sai kuma wani abin da za mu samu cikin hadisai ko cikin tarihi. To saboda sabon da suka ta yi, ya ce wa duribat alaihim dhillatul maskana, Allah sai ya dora musu wulakanci da kuma kaskanci. Maskana a nan ba irin na talaucin abin hannu ba, ga su suna da kuɗi, amma har yanzu suna jin suna wulakance, saboda Allah ya dora musu zullu. Duk inda ba Yahuda yake, musamman bayan da mulkin su ya tafi ɗin nan, to suna ƙarƙashin wasu al'umma ne. Kullum suna ƙarƙashin subjugation na sauran al'ummatai, a azabar da su, a yi musu abin nan, haka suka abin nan. Kowa dai duk wanda ya karanta tarihin Europe ya san yadda suke treating abin nan wayannan bayan Allah. Ghettos, har anguwan Yahuda ma ghetto ake kiransa, wurin da ke da ƙazanta da datti da sauransu. To shine wurin wajen Yahudawa, wulakanci sosai. To haka a cikin tare da Larabawa ma, duk inda suke haka su. To shi yasa kullum suna jin wulakanci, ko da sun tara kuɗin duniya za su rinka jin su a wulakance suke ba. Har yanzu da duk daular da suka samu na Isra'ila, ba ai ba da ƙarfin su suka yi wannan ba, Turawa da suka taimaka musu. Lokacin da aka yi colonizing, lokacin da Turawan Ingila suka yi colonizing Urdun da sauransu haka, to shine suka yi bargaining da su Yahudawan akan cewa don Allah ba su wannan wuri. Da ana cewa za a ba su no abin North Africa, Allah ya tsirar da mutanen Afirka. To shi ne su kuma abin wai sai ya faɗa kan abin nan Isra'ila, aka ba su wannan wuri. Su suka ce daman su suka ce su a ƙasar su suke so, inda suke dawai, suka je suka zauna wajen. To kaga da wannan ne suka samu koma wajen. Amma kowa ya sani Bani Isra'ila ba su da ƙasa wajen shekara dubbanni, ba shekara 1000 ba. Don kafin manzo Allah ya zo ma a matsayin shi annabi, suna tarwatse a duniya, ba su da ƙasa kwata-kwata. Wata ran za ka same su cikin Larabawa, wasu na cikin Habasha, wasu na cikin Europe ta gabas ko ta yamma, haka da suke a tarwatse, wasu na Afirka nan wajen Maghrib ɗin nan. To shi za ga to shi yasa Allah ke cewa wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Allah ya dora, kaga ka duba tabiri ma, wa duribat, wato aka buga tentin wulakanci akan su malam, ya zama cewa kullum suna cikin wulakanci, don ya nuna cewa wannan siffa ce mulazima lahum. Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, bugu da ƙari saboda yawan sabon su suka koma suna ɗauke da kayan fushi na Allah subhanahu wataala. Allah kare mu rabbal alamin. Me yasa wannan duk ya faru? Allah na tsanan Bani Isra'ila ne? A'a, ai kamar yadda muka sani, kamar da Allah ya nuna mana su ne yan gatan Allah, wa anni faddaltukum alal alamin. A'a, shi Allah haka yake, shi in ya zaɓi mutum ya masa gata, to ka ji tsoron Allah, ka kiyaye haƙƙinsa. In baka kiyaye ba, kowa ya sai wancan kalar da mutum. Allah kare mu ya rabbal alamin. To shine Allah ke cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Dalili kenan, saboda suna kafircewa ayoyin Allah, sun sani su take. Shi yasa ma ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, don ma tsaurin zuciya da taurin zuciya da kuma kin gaskiya, a aiko annabi su kashe, a aiko su kashe.
Kamar yadda ake faɗa tarihi a cikin Qur'ani ma, kaga sun so su kashe Annabi Musa, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya. To shine Allah ke cewa wa yaqtuluna nabiyina, sukan kashe annabawa ma bi ghairi haqqin, ba ta da ka san dama annabi kam ya za ya kashe da haƙƙi? Me annabi zai yi na barna har da za a ci kashe shi? Wannan saboda a nuna dai wato rashin gaskiyar su. To shine Allah ke cewa zalika bima asau, dalilin wannan da ya same su, sabo da suke ta yi, wa kanu ya'tadun, kuma suna ta'adda akan mutane, suna ta'adda su kakkashe mutane, su kashe yan uwansu, kamar yadda Allah nan gaba zai faɗa mana. An ɗauka musu alƙawari kasu bauta kowa sai Allah, su sada zumunci, su yi kaza, har ma aka ce idan kar ku yaƙi juna, kar ku kashe juna. To da ƙarshe kuma sai suka yi yaƙar juna. To shine nan zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, suna ta'adda. Allah kare mu rabbal alamin. To kaga dai a taƙaice Allah na tuna mana tarihin Bani Isra'ila da gatan da Allah ya musu, kuma yanzu an aiko da annabi ana tuna musu wannan ni'imomi saboda su gane su imani, kuma mu ma saboda ya zama darasi. Wannan ana ba mu labari ne ba wai kawai tarihi kamar tatsuniya kamar saboda mu ji daɗi ba, a saboda kowane abin da ya faru gare su zai iya faruwa ga kowa. Al'umman manzo Allah kuma daman kamar yadda manzo Allah ke cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum hudwal qudzati bil qudza. Hanyar da bani Isra'ila suka bi su ma shi muke bi yanzu, kuma gashi nan duk abin da suka yi muke bi. Kuma irin abin da yake faruwa ga bani Isra'ila da duk dai mu ba kamar nasu ba, saboda littafin Allah yana nan. To amma wulakanci kan gashi nan muna gani ai, ko ba ka ba? Mu abu na musulmai ne har zuwa a karni, har zuwa bai wuce shekara 100 da ya wuce ba, to ana jin tsoron khalifan musulmi duk duniya. To daga wajen 1924 ne ko lokacin da khilafat ta sauka, ta aka rusa ta. To daga nan musulmai suka rinka suka zauna cikin wannan na abin zabar gada. Gashi nan dai babu ba alƙibla, kowace ƙasa tana cikanta. Mu al'umma ɗaya ne, amma kuma kudu inda muke a wulaƙance, a kama a kashe kaman kiyashi. Can ka je an ce an kashe musulmi, na an kashe musulmi. Duk abin da musulmi bai da gaskiya, ko da shi ke da gaskiya, kuma duk abin da aka musulmi shi bai da, ba mai kare shi. Shi kuma in ya tashi yana neman haƙƙinsa a ce fundamentalist ne, terrorist ne, kaza kaza ne, a tarwatsa shi, a yi masa yaƙi, ba yaƙin makami ma, yaƙin abin nan ilam. To ka duba yadda muke ciki, a raba kan mutane, yalbisakum shi'an, ana yaƙi da juna, muna yi wa kafirai aikin da su ya kamata su yi. To kaga wannan shine aikin da muke ciki, shine halin da muke ciki. Allah madaukin sarki ya yi haƙuri da yawa da musulmi, ya ba wa Larabawa wanda su ne asalin musulunci ya sauka a hannunsu, suka yi mulki, daular Ma'amawiya, daular Abbasiya, ko ba haka ba? Da suka barna ta yawa, aka turo Tatar, suka yi rugurugu da Bagdad, aka kakkashe kowa, kusan kowa sai wanda ya kuya. Abinan ƙoramun abinan Bagdad guda biyu ɗin nan, Fratu da abinan, jini yake ta gudu kawai, da kuma bakin tawada na littattafan malamai da yake wayancan su marasa ilimi ne, littattafan ma watsa suke cin kogi. To aka kashe khalifa, shikenan sai abun ya kabar. Daga ƙarshe Allah ya ji kan bayansa, aka doge, imani ya zo da koyarwar malamai manya irin su Ibnu Taymiyyah da sauransu, aka doge aka yaƙi. To ƙarshe kuma Allah ya sake dawo da khilafa, amma yanzu ba a ƙarƙashin Laraba ba, a ƙarƙashin Turkawa. Suka yi mulki su ma a matsayin khalifa har wajen ƙarni 4. To a kansu su ɗin ma lalacewa ta shiga cikin su, abin da ya shiga cikin wayancan ya shiga ciki. To ƙarshe dai lalacewa ta kowai na ta bana, Larabawa suka lalace, Turkawa suka lalace, balle sauran nan mu ma ka gani da muna da abin nan daulolin nan su son gaye ne su abin nan gashi nan Shehu Usman ya zo yi wannan tajdidi nasa, aka zo aka yi wajen shekara 100 ana zaune dai cikin abin nan. Bayan shekara 100 aka koma ruwa, ana yaƙe-yaƙe tsakanin juna, Kano ta kai wa Katsina hari, a Katsina ta kai wa daga Magaram da Maraɗi da irin sauransu. Haka Bature ya zo ya sami mu fa. Bature bai zo ya sami mu muna riƙe da addini mai da muka kaje maka. Abin da ya faru in nan hukuma ne daga wajen Allah. Muna riƙe da addini a matsayin abin nan aƙida, amma gaskiya ba aiki da shi kwata-kwata. Yadda kake ganin muke rayuwa yanzu ana kidnapping mutane, to dab da zuwan Bature haka ake a duniya, a ƙasan arewa. To a taƙaice dai wannan abin da ya yawa a duniya, to shine sai Allah ya sallado Bature gaba ɗaya kuma. Lokacin da mu muna komawa baya saboda mun bar addinin Allah, su kuma suna tashin su. Da su ne suke tsoro, suna an takura su a ƙarshen duniya, suna cikin duhu, suna cikin abin nan. Sannan yanzu gashi su suke advancing, suke dannowa. Sai ga su yanzu sun colonizing ko ina a duniya, Afirka ne, Asia ne, ƙasashen Larabawa ne. Gashi yanzu da suka kama kuma sun kama da ƙarfi, ba su da niyyar su saki wata al'umma nan gaba balle musulmi. To kaga wannan Darasi ne. Ba wai kar ku tsammanin cewa wai Bani Isra'ila ne kawai irin wannan zai faru gare su, kowa ma zai faru gare su. Allah ya garar da mu ya rabbal alamin. Bismillah malam. Amin.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu akbar. Wannan aya an saukar da ita ne saboda bayani cewa duk wata al'umma wanda take da sako daga wajen Allah, kamar Yahudawa da Nasara da wanda Allah ya ambata ɗin nan, idan dai a lokacin da suke da wannan addinin suna riƙe da wannan addinin kuma suka sadu da Allah akan haka, suna iman da Allah, tashin kiyama, to su ma sun tsira. Ba wai sai addinin Annabi Muhammadu ba, a'a, addinin Muhammadu dama ya zo ya tace sauran ne ya haɗe. Kamar yadda makaranta da nan, wa anzalna alaykal kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alai. To addinin manzo Allah ya zo ya zama khatima kuma ya zama abu na nasikh na sauran addinai. Amma wannan baya nuna cewa al'ummatan da suka wuce da suna kan addini irin wanda Allah ya saukar, to in dai suna yin wannan aiki, to su ma Allah zai tsiratar da su. Shine ma'anar wannan. An ce dalilin saukar wannan ayar, Salmanul Farisi, kamar yadda muka sani, wanda mai yawon neman gaskiya ko a tarihi duk wanda ya san abin da ya samu ɗinsa ya gudu, kamar a taƙaice kowa ya san cewa abin in za mu yi summarizing, ya bar ƙasar su ne saboda kawai ya nemi addinin gaske, saboda ya ga cewa su suna bauta wuta, sai ya ga Kiristan suna abin da service ɗinsu a church, sai abin ya burge shi, sai ya ga cewa abin da suke yi kamar ya fi gaskiya akan nasu. Sai suka ce to a nuna masa inda suke mana. Aka kawo shi Syria nan, sai aka ce sai ya nemi babban pastor na abin nan a wannan lokacin, aka nuna masa, ya ce to shi gaskiya yana sha'awar wannan addini, yana so ya zauna tare da shi. Ya zauna tare da shi shekara abin nan. Bayan da ya mutu sai kenan sai kuma aka kawo wani aka naɗa shi, ya zauna tare da shi. Haka dai ya rinka kuma in zai duk wanda zai mutu zai ce masa, to wajen wa zaka bani wasiya in koma? Gashi muna zaune da kai kana koya min addini, kuma gashi mutuwa ta zo maka. Sai ya kai shi ya ce to yanzu wanda ya saura sauran malam wane, sai ya je wajen. Haka da ya ta yawo a wannan ƙasan Syria ɗin nan wajen neman addinin Allah, har ƙarshe na ƙarshe yake faɗa masa cewa to yanzu ban san wani mutum wanda yake kan addini na gaskiya irin wanda muke kai ba, babu, sun ƙare a duniya yanzu. Amma ka ci sa'a, yanzu zamanin fitar wani annabi sabo da zai zo ya gyara kome ya zo maka, in za ka iya ka je wajen. To wannan shine dalilin da ya sa Salmanul Farisi ya nemi zuwa Madina. To kamar yadda yake faɗa mana shi da kansa a cikin tarihinsa, shine sai ya sai da dabbobin da ke da shi, sai ya samu wasu Larabawa da suka zo da ƙasashen Larabawa a Syria wajen kasuwanci. To da Allah ina so a kai ni garin kaza, abin nan Yasriba, ga wayannan abin nan na sayar nan zan ba ku tukuci, amma ni da abin da ke so a kai ni garin. To a hanya suka ci amanarsa, suka sai da shi a matsayin bawa. Abin mamaki kuma sai ci sa'a, sai Yahudawa na Madina suka saye shi a matsayin bawan. To shi ne ƙarshe dai sai ya gangaro inda yake so ya zo ɗin. To sai ya zo Madinan. To haka manzon Allah ya same shi a matsayin bawa. Da aka hijira manzon Allah ya zo Madina, to dama yana da labari. To sai amma bauta bata ba shi dama ya halarci yaƙin Uhud, Badar ba da yaƙin Uhud ba. Farkon yaƙin da ya halarta shine yaƙin Khandaq. To saboda daga baya da ya musulunta, matsayin bawa ba zai iya zuwa ba, saboda iyayen gijinsa tunda ba musulmi ba su ba shi dama ba. To a taƙaice da shine wannan Salman Farisi ke tambaya, yake tambaya manzo Allah game da waɗannan malamai wanda ya zauna a hannunsu, kuma kowanne ya sai ya yabe shi, yana addinin Allah tsakanin shi da Allah, yana kaza yana kaza, har ma da yawa daga suna albishir da Annabi Muhammad sallama, yaya makomarsu? To da farko sai manzo Allah yake ce musu a'a, wayannan ai su ba sa kan addinin Allah, ba sa kan addinin musulunci, saboda haka sun halaka. Abin ya turnike wa Salman Farisi rai, yayi bakin ciki, ya ce yanzu wayannan bayan Allah zuwa wuta za su shiga. To sai Allah ya kawo abin mafita, ya ce to ga wannan ayar cewa ba wai wuta su shiga ba, ga dai wannan ayar sai ta zama cewa duk wanda ke kan gaskiya kuma yana cikin aiki da ita kafin ya ji labarin manzo sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai karɓi aikinsa kuma Allah zai karɓi abin ɗinsa. Wannan shine ma'anar Allah ya ce innal ladhina, bismillah malam, ko ka karanta?
Ka karanta?
Na karanta.
To innal ladina amanu, Allah na ta duk wanda suka yi imani, wato muminai na musulunci kenan ko, wanda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallazina hadu, da wanda suka zama Yahudawa, wanda suka ce inna hudna ilaika, suke bin addinin Yahudu, wan nasara, da wanda suke bin addinin Nasara, manasa addinin wanda Kiristan suke cewa Masihiya, ko ba ka ba? Shi Qur'ani bai taba kiran addinin Nasara Masihiya ba ko addinin Masihu ba, addinin Nasara, ko daga wato addinin wato Nasiri, ko da cewa kulna abin nanu ansarullahi, manasa mu mataimaka Allah ne. To daga ko Nasara, wasabi'ina, da Sabi'awa su ma haka. To su Sabi'awa malaman tafsiri sun yi bambanci wajen fahimta kala kala. Su wasu su ce wai wata ƙungiya ce ƙarƙashin Yahudawa, wasu kuma su ce a wata firka ce daban, su addinin su ne ce la ilaha illallah wa rasulullah, amma ba sa aiki da Yahudanci, ba sa aiki da Nasaranci, kuma su ba musulmai ne ba. Wasu kuma suna ce a'a, su ne mabiya addinin farko, addinin Annabi Nuhu, shi yasa ma suna kan tauhidi na asali, amma ba sa bin addinin Yahudanci ko Nasaranci. Shi yasa ma duk wanda ya musulunta lokacin da manzo Allah ya so mu kira, sai a ce saba'a, ya zama sabi'e. To muhimmi dai Allah ya ce wa'annan duka da allazina hadu da annasara da asabi'ina, Allah ya ce duk kowanne daga cikin su man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah yadda ya cancanci a imani da shi ba shirka, wal yawmil akhir, yayi imani akwai tashin kiyama, ko aljanna kamo akwai wuta, yadda annabawa suke koyarwa. Shi yasa ya ce ma wa amila salihan, yayi aiki na gari irin yadda annabawan zamani suke koyarwa, ku yi kaza, ku yi kaza, kamar da kowane annabi yana koyarwa ai kirki ne, a bar barna, ko ba haka ba? To in sun mutu akan wannan, ko ba su riski zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba, to falahum ajrun inda rabbihim, suna da ladan su a wajen Allah mahaliccin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da abin da su tsorata ba, kuma ba su da abin bakin ciki. Kaga wannan ya nuna adalcin musulunci. Ba wai sai ka zo ka yi iman da manzo Allah ko a da ba, na da ai kowane annabi yana da zamanin sa. A wancan zamanin annabin wancan zamanin ne za a yi imani da shi. In an riski Annabi Muhammadu, to shine dole sai imani da shi. Ba ma ba haka ba, addinin Allah duk inda yake haka yake. Annabawan Allah ma za su ce wa juna, to idan wani annabi ya zo shi ma sai ku yi imani da shi, tunda ba ƙungiya ba ce ba, balle a ce za rinka faɗa. A addini ɗaya ne, annabi ɗaya yana wancan gari, wancan annabi yana wannan gari. To irin annabi wani ɗin nan duk iri ɗaya muke kora. Shi yasa shi ma malaman Salman Faris za ga suna haɗa kai. In wannan zai mutu sai ce to ka je wajen malam wane, sai je gunsa. Shi ma in zai mutu sai ce to ka je yanzu, ban ina tsammanin sauran malam wane. Haka dai har suka kare a duniya. To kaga wannan yana nuna adalci, kuma wannan shine daman, shine kuma daman shi yasa daman addinin gaskiya kenan. Addinin ƙarya na son zuciya shine zai rinka son zuciya, yana ta'assubi. Allah ya gara da rabbal alamin. Allah ya kawo wannan ne a tsakiya bayan ana maganan tabargazozi na Bani Isra'ila, saboda a nuna cewa mutanen kirki daga cikin su ba su da matsala. Ba wai kowanne ba. Allah na faɗa surori da yawa ai, laisu sawa'a min alkitabi ummatun yatluna ayati llahi ana llahi hum yasjudun, har zuwa ƙarshe. Wurare da yawa Allah ya wanke Bani Isra'ila, ya wanke Bani Isra'ila, ya wanke kuma ya Nasara, mutanen kirki wanda suke kan addinin Allah. Allah na ce alladhina aqrabuhum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunun tafidu min dami. Haka Allah ke ba su mutanen kirki a ko ina. Kuma ko yanzu za ka ga cewa malaman gaske na wayannan addinan, musamman ma na Kiristan, tunda su Allah ya fi yabo, to za ka ga in sun gane addini, to za ga sun runguma. Wanda suke musulunta cikin pastors da malaman Nasara sun fi yawa. Wanda suke musulunta daga cikin abin Bani Isra'ila gaskiya kaɗan ne. Ko yanzu din akwai wanda suke musulunta daga cikin malaman Yahuda, amma dai yan kaɗan ne. Amma Nasara dai kusan a kowane lokaci za ka samu da yawa daga ciki. Abin a Najeriya ma pastors nawa suka musulunta, har irin su Reverend Peter Jato, duka sauran su musulunta da sauransu gaba ɗaya. Amma abun mamaki, saboda wulakanci da musulunci suke ciki, in wani babban pastor ya musulunta, ba za a ɗaga shi a girmama shi ba. Ƙarshe sai ya ƙare rayuwarsa haka. Wanda inda wani babban malami na musulmi, la qaddar Allah, Allah kare mu, zai yi ridda, da za ga yadda Turawa za su yi masa hidima. Sai sun masa hidima, sun gina masa, sun zama da shi wani Allah. Amma mu kaga saboda yadda muke, ba wai ba mu da shi ba ne, kawai dai saboda mu ma addinin bai ishe mu sosai ba. Allah ya gara da mu rabbal alamin. To wannan dai shine ma'anar wannan aya. Mu ci gaba, akwai lokaci. To.
Mu karasa wannan ayar. Wa idza akhadna mithaqakum.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
To Allah na cewa wa idza akhadna mithaqakum, an koma tattaunawa da Bani Isra'il, ana tuna musu da har yanzu, ka tuna musu lokacin da muka ɗauki alkawarin ku, wato lokacin da Allah ya aiko da Annabi Musa kenan, wato ya ce musu ga Taura nan ai aiki da ita. Shi yasa ce wa rafa'na fawqakum dura, saboda taurin kansu aka ce koyarwa a taura, ga taura an sauka da ita, to ku kama ku yi aiki. Amma su wato sai an yi musu barazana, sai da aka cicciɓo dutsen Dur, aka Allah ce wa yazan taqnal jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu, aka rinka sauko da shi kasa kasa, kun yadda? In ba haka ba za a rotsa. To da su aka zai rotsu da gaske, lokaci eh mun yadda. To shine Allah yake ce musu wa idza hadna misa kutun lokacin muka alƙawarin ku, wa rafa'na fawqakum dura, muka daga dutsen Dur sama da ku, muka ce muku ƙarƙashin wannan barazana, khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙi abin da muka zo muku da shi na shari'an Annabi Musa a taura, bi quwwa, bi ma'ana da azama da niyya, ba sakwa-sakwa. To wazkuru ma fi la'allakum tattaqun, ku ta tuna abin da ke ma'ana, ku ta darasun sa, ku ta karatun sa, kuma sannan ku rinka tuna wa juna abin da Allah ya faɗa a cikin Attaura. In kun yi haka to za ku kiyaye kanku daga fushin Allah. Amma me ya faru? Ba su yi ba. Sun matawallatu min ba'da zalika, sannan suka juya baya bayan wannan, wato manasa suka yi ta sabo, suka kafirce ma, har ma suka butulce gaba ɗaya. To falaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba don ma falalar Allah gare ku da rahamarsa ba, Allah na son wato ƴaƴan wannan bayin Allah, manya manyan abin nan bayinsa, su Ibrahim, su Ishaqa, su Yaquba, su Yusufa, su Musa, ba don wannan ba to ai da Allah ya gama da su gaba ɗaya ma. Lakuntum minal khasirin, da kun kasance cikin taɓaɓɓu masu asara. Amma sai Allah ya ta jin tausayin su lokaci bayan lokaci, in sun yi a ɗan ɗanɗana musu kuɗa, sannan in sun tuba a ɗaga musu kafa, idan kuma sun dawo, in sun kuma tuba, in sun kuma dawo, sai kuma a sake yi musu abin. Allah ya ce walaqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilayhim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la tawa anfusukum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun wa hasibu alla takuna fitnatun fa asaw wa sammu thumma fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum. Haka dai Allah ke ta yi. Wato manasa kama a cikin suratul abin Isra'i haka ce wa qadayna ila bi Isra'ila tufsinu fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma, har zuwa ƙarshe ɗin nan. To sun yi, Allah ya dawo da ya tuba, Allah haka da suka ta yi har ƙarshe sai ya tarwatsa su gaba ɗaya kawai. To irin wannan shine mu ma Allah yake so yayi ta mana, amma mu dai an ce akwai, har yanzu akwai alƙawari na gaba. Allah ka cika mana da alƙawarin ka rabbal alamin. To wannan Allah na tuna musu su san cewa Annabi Muhammadu shine matsayar su yanzu. Bismillah malam.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ya tuna musu da shi ma wata taɓargaza da suka yi da kuma ni'imar da ya musu. Allah ya ce walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti, ai kun san wa'annan da suka yi ta'adda a ranar Asabar da aka hana, wanda Allah ke faɗa suratul Arafi, wasalum an qaryati tilka hadar albari ko iz tatim hitanum yawma sabtihim shur'an wa yawma la tatihim wa yawma la yasbitun la tatihim wa kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, har zuwa cewa falamma atau ammanu an qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wato kissa dai kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul Arafi, Allah ya sa musu doka cewa ranar Asabar ranar ibada ce zalla, daga farkon ranar, daga bullowar asuba har zuwa faduwar rana, ba abin da za su yi sai ibada da darasu na littafinsu. To ba kasuwanci, ba noma, ba kome a shari'ansu. Wannan shine ka'ida. To amma kuma sai Allah ya jarrabe su, akwai mutanen Aila wanda suke da kusan da kogi, Kogin nan su 'yan su ne. To shikenan, sai ya zama cewa ran da ba Asabar ba, sai ka ga kifayen nan sun yi ƙasa, sun yi nesa da inda za a yi abin nan. Amma ranar Asabar za ga wayo mai la yasbituna shurra'a, za ga sun fito kamar za su fito ma bakin gaba. To shine sai suka ce bari su yawa bayo muna su kafa koma, su sa ta a ciki, su daddanne. An gane ko? To shikenan, ran da Asabar ta, wato kamar ƙarshen ran Juma'a kenan, washe garin Asabar su ba zuwa aiki ba. To shi koma yana aikinsa. Yawwa, su kuma sun zo suna ta kifi ya zo ita kiwo, to sai ya shiga ciki, to sai ya kasa fita. To ran Lahadi to sai zo su ɗiba kawai, hankali su kwance. Suka ce to haka ai sun yi wa addinin Allah wayo. Sai malaman suke ce musu, a'a, wannan bai ba. Shi Allah in har ya hana abu, to ba a zagayawa ta bayan gida a ce za a yi, ba a hila. Wannan ma da shi yasa Musulunci da ya hana in mutum ya sake mace so uku, to ba wani wai ka ce za ka haɗa baki da wani abin nan ya sake aurenta don ya wannan bai ba, saboda dole ne ta sake auren wani aure wanda ba haɗin baki, sannan tukunna in ya sake ta sannan ta dawo. To shine sai aka musu wa'azi, suka ce a'a kaza, suka ki. To aka zauna haka, wasu kuma suka yi shiru kawai, ba su musu wa'azi ba, amma ba sa participating. To sai ƙarshe dai azaba Allah ta tabbata kansu, Allah ya ce musu su zama birrai, su zama kuma abun nan alkhinzir, khanazir. To shine dai Allah ke ba da wannan, ya ce to ai kun san wannan labarin, idan kun ki imani da Manzo sallama, kun saba a addinin Allah, to Allah na iya muku kamar yadda yawa mutanen Sabtu. Kuma wannan manzo Allah ya faɗa musu ne saboda ya nuna musu cewa ya san tarihinsu, ya sa abin da ke littafin su. Kamar yadda na faɗa dai, Allah na nuna musu ne wato mu'jiza na ilimi. Shi kuma da yake Bani Isra'ila su ba Laraba ba ne ba, ba mu'jiza na lugha ba ne, so yana nuna musu mu'jiza na ilimi ne, kuma ilimin su na kitabu din su, wanda in ba malaman su masu zurfi ma ba wanda ya san wasu abubuwa irin wa'annan. To sai gashi nan yana fitowa yana faɗa musu shi. To shine Allah ke cewa faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha. To da suka yi saba, shine sai aka zamar da shi darasi lima bayna yadayha, ga waɗanda suke gaba da wannan garin, ma'anarsa wanda suke kusa da wannan garin, ko kuwa wanda suke wannan lokacin, wa ma khalfaha, da wanda za su zo bayan kamar mu kenan, wa mau'izatul muttaqin, kuma ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah, cewa shi Allah ba a masa wayo. In kayan ya ce ka hana, in ya hana ka abu, kar ka zaga ta bayan gida ka ce za ka yi. To shi yasa ma a Musulunci ba a cikin, musamman ma abin nan buyu'ul ina wajen riba. Wannan shi yasa abin nan muna magana, amma alhamdulillah yanzu an gyara. An zo Allah ya hana riba, kuma sai ya zama tattalin arziki irin na Turawa su ya ginu ne akan riba, kuma sai suka kafa bankuna, kuma bankunan nan suka ginu akan riba. To Musulmai kuma gashi nassin Qur'ani, nassin sunna, nassin ijma'i, ba saɓani, kuma har addinan da suka wuce ma riba haram ne. To aka yi ta wa'azi dai, sai Allah ya faɗakar da mutane da yawa, misali masu kuɗi, aka kafa bankuna irin na Musulunci, shi ne irin su Jaiz. Yanzu ma har an samu ƙari, akwai Taj Bank, akwai ire-iren su, kuma ka ba. To kaga wannan ci gaba ne sosai, ci gaba ne sosai, wanda kuma da ire-iren wannan ne Allah zai ji tausayin mutanen Najeriya da sauran al'ummar musulmi. Amma kuma kamar yadda muka ta faɗa kwanan baya, amma yanzu ina ga duk kuma an wasu abubuwa da yawa an gyara, sai ya zama ba wai su nemi yadda riba yake suke ba, a sai su rinka bin wai fatawa, sai su rinka yin buyu'ul ina, sai su rinka bin ta bayan gida, sai a rinka cin riba. Misali kamar yawancin da wanda suke abin da suke faɗa da na bai'ul murabaha ɗin nan, ba bai'ul murabaha ba ne ba. Bai'ul murabaha yadda muka sani a cikin fiqh ba haka yake ba. Kuma suka samu suna bai'ul murabaha, kuma yadda ka duba shi yadda yake daidai yake da ka ji karɓo loan, saboda kana neman buƙata a sai kana son ka sai mota, kana son ka sai gida, sai su yi maka wanda duk suka yi mu'amala da su za su sani abu nan dai, ka je kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. To ƙarshe sai a baka, sai a biya kuɗin. To ƙarshe in ka yi analyzing gaba ɗaya, ma'anarsa sun baka bashi da ruwa ne, saboda sun baka naira miliyan da 500 akan zaka biya naira ɗaya miliyan 1 da 700 misali, ko da 600. Haka ne, tunda duk abin da zai faru kenan. To shi yasa da aka yi ta magana aka ce ba haka ake ba, ana cin riba, amma riba daban, riba daban. Riba bambancinta da riba shine a riba akwai risk, zaka ɗauki asara. Ko wannan in kana son kana iya saya ka sayar ka ci riba, amma da farko ya shiga hannunka, ka zama akwai risk ɗin, in ya ɓata ko ya lalace yana kanka, to za ka ci riba. Amma abu bai shigo hannunka ba, baka ɗauki risk ɗin abun ba, kawai sai ka ci riba ba tare da asara ba, baiwa dama ai shine haƙiƙar riba. Mai riba zai baka uwar kuɗinsa, kai ka je kai investing, kai ta fafutuka ka samo kuɗi, Ya baka abin miliyan 1, akan zaka dawo masa da 1,500,000 haka. To wahalanka da ka je kai ta kasuwanci, kai ta yi ɗin nan, shi ba ruwansa ba. Asarar da zaka yi duk zai dawo hannunsa, shi kuma ba zai ɗauki komai na asara ba. To kaga shi yasa daman riba ta zama mummuna, take karya tattalin arziki. Amma in kana son ka ci riba, ka ɗauki asara, sannan ka yi wa al'umma hidima. Kasuwanci akwai hidima, za ka ɗauko kaya daga nan ka kai can, ka kusantar da shi, sannan akwai ɗaukar risk. To wannan da shi ne. To shi yasa an gyara, amma nake gani yanzu an gyara da yawa daga cikin irin waɗannan. To kuma daman shine amfanin in an ga abin da ba daidai ba din a faɗa. Allah ya ganar da mu. Muna fata da izinin Allah subhanahu wataala su ma hukuma, ba wai ɓangaren tattalin arziki ba, da ɓangaren siyasa da ɓangaren kanun, su ma kamar yadda ake ta faɗa ne, mai yiwuwa wata za a gane a ga cewa a'a, ashe bin shari'ar da ba ta Allah ba bai yi ba. Gaba ɗaya ma kawai a zo a duk dokoki a yi molding ɗinsu su zama daidai da shari'a. Kaga da sai a ji daɗi. Siyasa a yi ta irin da ethics na musulunci da kuma ruhi na musulunci. To da irin wannan, ko da ta kama cewa a raba, ba dole sai mun yi ƙasa ɗaya ba. In kuma ba mu zama zauna ƙasa ɗaya, mu yi ta yadda muka yi, yadda ake lokacin Sardauna, ana ƙasa ɗaya amma regions daban-daban. Region ɗin da ke da musulmi mafi yawa, don me ba za ba su dama su ɗabbaka shari'a ba? Lokacin muna da Northern Region. Northern Region yana ƙarƙashin mulki daban, ita ma ita ce premier, ko ba haka ba? Yana da premier, yana da gwamna. To shi yasa shari'o'insa da dokokinsu daban ne. Akwai Western Region, akwai Eastern Region, akwai Midwest da sauransu gaba ɗaya. To kaga da za mu dawo da wannan tsari a yanzu, gaskiya da zai fi mana. Amma a yanzu nan a ce wai da wanda yake kafiri da musulmi da bayahude da nasara da wani wanda yake atheist, duk wai dole a zauna ƙarƙashin tsari ɗaya. Kuma saboda wai a zauna tsari ɗaya, wai dole wai a zama secular, a daina addini, a zama neutral. Wato za ka yi addininka to the extent da ba zai karo da tsarin constitution ba. Idan ya zama zai karo da constitution, to ka ƙyale shi. To ta yaya zai faru haka? Ta yaya zai faru haka? To kaga wannan shi yasa dai mu ma har yanzu dai muna ta magana, kuma malamai suna ta magana. Wata ran watakil za a dawo shi ma a gyara tattalin abu kamar da a gyara tattalin, aka so mu gyara tattalin arziki. Mai yiwuwa a zo a gyara shi ma tsarin siyasa da tsarin kanun, that is law. Duk laws din ya zama cewa ba za a yi law haka kawai ba, sai an duba ƙarƙashin shari'a wannan law din. Wato in za wajen House of Assembly da Senate da sauran na state, duk abin da za a tsara akwai wanda yake zaɓaɓɓu, akwai wanda ba zaɓaɓɓu ba. Wanda ba zaɓaɓɓu su ne malamai faƙihai, wanda duk wani law da za a yi passing sai malaman nan an kai gaban su sun duba ya yi daidai da shari'a, ba karo da shari'a, sai su sa hannu. Kamar yadda yanzu banki na musulunci akwai kwamiti, akwai abin na lajina na malamai. Ai banki ne, amma akwai faƙihai a ƙasa wanda duk wani transaction da za su yi sai an kawo wa'annan sun duba babu karo da musulunci, to sai su sa hannu. To sannan sai Jaiz ta yi, sai Taj Bank su yi. Muna roƙon Allah irin wannan ya tabbata a gwamnatin mu da sauransu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sunan ku, kuskure Allah ya gafarta mana. Da yake kusan gobe jajibere ne, shi yasa yawancin muka rufe karatu a irin wannan rana, saboda a bar mutane wata kowa ya je hidimarsa ta abin nan. Abinda muka karanta, Allah ya amfani mu da shi, kuma ya yafe mana kurakuran da muka yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kuma ya ƙara nuna mana shekara gaba. In bai nuna mana ba kuma, to Allah ya karɓi mu akan musulunci, ya gafarta mana ya rabbal alamina. Allah ka cika mana da imani. Akwai mutane da yawa masu neman addu'o'i, wasu an faɗa wa malam, wasu an faɗa mini. To kowa dai muna roƙon Allah ya biya masa buƙatarsa. Akwai wanda kullum da su muke darasi a nan, a makwabtan masallaci ne, suna ta abin. Akwai wanda yake faɗa min cewa akwai ɗansa yana soja, an tura shi can abin nan gabas wajen abin nan Boko Haram ko, to suna yaƙi. To daman shekara biyu biyu suke. To sun yi shekara 2, maimakon a sako shi ya dawo, sai aka ƙara riƙe shi. To shi yasa ake nema don Allah a roƙi Allah, Allah ya taimaka wannan yaron ya samu shi ma ya zo da hutu, ko ba haka ba? Wuri ne dama ake sa 'ya'yan talaka, don 'ya'yan masu kuɗi ba a kaiwa can. Ban sani ba, wallahu alam. Almuhim dai 'ya'yanmu ne dai, da ya kamata in an kai din to a rinka sako su, ko ba haka ba? To Allah ya kuɓutar da su kuma Allah ya ba su nasara. To shine muna roƙon Allah ya ba shi nasara. Shi ma kuma ka akwai addu'an da ya ce in yi shi ma dai duk a ci abun nan, da wanda na tuna da wanda ban tuna ba. Malam ma na san an faɗa masa irin wannan da yawa, kuma mutane da yawa dai akwai irin wannan bukatu nasa. Mu ma akwai namu, akwai nawa da yawa, na faɗa, na faɗa. Allah ya biya mana duka gaba ɗaya. Malam zai mana addu'a gaba ɗaya.
Duk mai buƙata ta alheri, Allah ya biya masa. Kuma duk wani mai tsoron wani abun sharri, ko a duniya ko a lahira, Allah ya kawar masa, ya rabbal alamin. Ƙasar mu, Allah ya suko rahama da kuma haɗin kai da kuma aminci a cikin ƙasar nan, ya rabbal alamin. Fasadi, Allah ya yaye shi. Shugabanni nan gaba, gashi muna tunkarar zaɓen gaba, muna roƙon Allah da izzarsa da rahamarsa wacce ta buwayi kome ya zaɓa mana shugabanni irin nagari, ba irin mu ba, ba irin mu ba. Zaɓa mana shugabanni nagari wanda za su gyara mu, mu kuma Allah ya gyara mu, ya ba mu ikon bin abin da Allah yake so. Bismillah, bismillah malam. Yawwa, mun yi magana, mun yi da, amma bari mu sake. Akwai professors da yawa.
Gaskiya ne.
Daga lokacin Na'am, na'am.
An yi addu'a to, amma Na ce an yi lokacin
Eh, an yi, amma a maimaita. To, daga lokacin corona an rasa professors da yawa, ko ba ka ba? Ga irin su Professor Mai Wada Karami, abin nan Aliyu Mai Wada, ga wansa din yanzu, irin su Mai Kaba, irin su Aliyu Dikko, professor, abin professor ne a physiology na medicine. Ga sunan dai suna da yawa wallahi. To Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Wannan ya ishe mu abin nan ma darasi ai. Wayannan da fa da a nan wasu da su ake sallah nan, wasu kuma a kaza tarawih, amma yanzu sai kawai ka ga babu. To Allah ka ji kanmu, Allah ka ramshe mu, Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya gafarta mana, Allah ka cika mana da imani. Bismillah malam.
Amin. To, muna addu'a ga Allah madaukakin sarki, muna tawassali da alfarman wannan wata da kuma wannan littafi nasa mai girma da kuma matsayin manzon Allah a wajensa. Ita kanta hukumar jami'a din, Allah ya yi mata riko, shugabannin Allah ya riko da hannayensu.
Amin, amin.
Allah ya ba su mashawarta na gari.
Amin, amin.
Su ma ba mas kwamiti da duka mambobi da kuma 'yan uwa da suke taimakawa wajen gudanar shi wannan karatu na tafsiri da sauran karatuka da ake, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Dukkanin wanda suke ɗawainiya don ganin wannan karatu ya tafi da wannan tafsiri, Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatu nasu. Akwai mutanen media su ma, Ahlul Qur'an TV, wanda samari ne suka yi volunteer, suka yi ɗawainiya, suka zo suka yi recording ba tare da an biya su ko kuɗin mota ba. So muna roƙon su ma Allah ya ƙarfafi gwiwarsu, Allah ya shiga lamarinsu, Allah ya taimaka musu, Allah ya shige musu gaba, ya biya musu bukatunsu. A malamanmu da 'yan uwa da iyaye da suka rasu duka na nan jami'a da na waje duka, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta makwancinsu. Ina jin akwai Alhaji Ila, shi ma yana nan, muna addu'an Allah ya ƙara lafiya. Yana cikin ɗaya daga cikin masu ɗawainiya na sani a shekarun baya. To amma yanzu kullum na leƙa can nake ganin shi a zaune, dan na san tafiyar ma dai haka ake da dogara. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da ire-irensu. Shi ma Sheikh Malam Abubakar Jibrin, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ji kan liman Sheikh Malam Abbas da kuma Malam Balladan, Allah ya masa rahama, Allah ya kyauta makwancinsu gaba ɗaya. Duka da shi ma malam da yake ba da lokacinsa tsawon shekaru da kuma abin nan ɗinsa, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya amfanar da mu da iliminsa, mu kuma Allah ya ba mu ikon amfanuwa da karatuka da yake mana. Allah ya wato ba shi nisan kwana mai amfani da jinkiri mai amfani. Kowa da buƙatar sa alkhairi, Allah ya biya masa. Dukkanin alkhairi Allah ya tabbatar mana, dukkan sharri wanda ya bayyana da wanda bai bayyana ba, Allah ya ije mana, Allah ya kawo mana da shi, Allah ya gyara mu, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tausayi wanda za su yi adalci, su kyautata, su gyara rayuwar al'umma. Mu ma Allah ya gyara mu, Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, Allah ya albarkaci zuriyarmu, Allah ya gyara mana iyalinmu, Allah ya saukan mana da albarka a wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu ruwan sama mai amfani, Allah ya ba mu ruwa mai amfani, Allah ya shayar da mu ruwa mai amfani. Ya Allah, mun gurfana a gare ka, mun tuba, ya Allah ka yafe mana ba dan halmu ba, Allah ka ji kanmu, Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Duk abin da ya gagare mu, Allah ka mana maganinsa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم جواد تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وإلى القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا.
وعلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا ولمن أوصانا ولجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.